Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na yau. A rana ta yau za mu yi karatu a cikin littafin Sama'ila ta farko, Sura 25 da Sura 26. Wannan shi ne shirinmu na karanta Littafi Mai Tsarki a cikin shekara guda. To, bari mu bi karatun ayar Allah a sannu a hankali. Sama'ila kuwa ya rasu, dukan Isra'ilawa suka taru suka yi makoki dominsa, suka binne shi a gidansa a Rama. Sai Dawuda ya tashi ya tafi jejin Faran. Akwai wani mutumin Mawon wanda yake da harka a Karmel. Mutumin mai dukiya ne ƙwarai, yana da tumaki 3,000 da awaki 1,000. Yana yi wa tumakinsa sausaya a Karmel. Sunan mutumin kuwa Nabal, sunan matarsa kuma Abigiyel, ita haziƙa ce, kyakkyawa, amma mijinta miskili ne marar mutunci. Shi daga zuriyar Kalibu ne. Daga cikin jeji Dawuda ya ji wai Nabal yana yi wa tumakinsa sausaya, sai ya aiki samari 10 ya ce musu, "Ku tafi Karmel wurin Nabal, ku ce ina gaishe shi, gaisuwa da za ku yi masa ke nan, ku ce, Salama gare ka, salama ga gidanka, salama kuma ga dukan abin da kake da shi. Na ji kana da masu sausaya, lokacin da makiyayanka suke tare da mu ba mu cuce su ba, ba abin da ya ɓace musu dukan lokacin da suke a Karmel. Tambayi samarinka, za su faɗa maka. Saboda haka ka yarda samarina su sami tagomashi a wurinka, gama yau ranar biki ce. Muna roƙonka, ka ba barorinka da ɗanka Dawuda abin da za ka iya ba mu." Sa'ad da samarin Dawuda suka zo suka faɗa wa Nabal dukan abin da Dawuda ya ce musu, sai suka dakata. Nabal ya amsa wa barorin Dawuda ya ce, "Wane ne Dawuda? Wane ne ɗan Yesse? A kwanakin nan akwai barori da yawa waɗanda suka tayar wa iyayengijinsu. Zan ɗauki abincina da ruwana da namana wanda na yanka wa masu yi mini sausaya in ba mutanen da ban san inda suka fito ba?" Barorin Dawuda suka koma suka faɗa wa Dawuda abin da Nabal ya ce. Sai Dawuda ya ce wa mutanensa, "Kowa ya rataya takobinsa." Kowannensu kuwa ya rataya takobi. Dawuda kuma ya rataya nasa takobi. Mutum wajen 400 suka tafi tare da shi, mutum 100 kuwa suka zauna a wurin kayayyakinsu. Sai ɗaya daga cikin samarin Nabal ya faɗa wa Abigiyel, wato matar Nabal, cewa Dawuda ya aiko manzanninsa daga jeji su gai da maigida, amma maigida ya zazzage su. Ga shi mutanen kuwa sun yi mana kirki, ba mu sha wata wahala ba, ba abin da ya ɓace mana dukan lokacin da muke tare da su a jeji. Sun zama mana ganuwa dare da rana dukan lokacin da muke tare da su a wurin kiwon tumaki. Yanzu sai ki yi tunani, ki san abin da ya kamata ki yi, gama ana niyyar yi wa maigida da dukan gidansa ɓarna. Ga shi maigida yana da mugun hali, ba zai ji kowa ba. Sai Abigiyel ta yi sauri ta ɗauki marmarar abinci guda 100 da salkar ruwan inabi biyu, da tumaki biyar da aka gyara, da soyayyen hatsi mudu 3, da nunannan ’ya'yan inabi guda 100, da kauɗar ɓaure guda 100, ta labta wa jakai. Ta ce wa samarin, "Ku yi gaba, ga ni nan tafe bayanku." Amma ba ta faɗa wa Nabal mijinta ba. Tana tafiya a kan jaki, ta kai gindin wani dutse ke nan sai ga Dawuda da mutanensa tafe. Ta tafi ta sadu da su. Dawuda ya ce a ransa, "Ashe, a banza ne na yi ta lura da dukan abin da yake na mutumin nan a jeji, har ba abin da yake nasa da ya ɓace, ga shi ya rama mini alheri da mugunta. Allah ya buge ni in mutu idan na bar masa wani mutum da rai kafin gobe da safe." Da Abigiyel ta ga Dawuda, sai ta yi sauri ta sauka daga kan jakin, ta durƙusa gabansa har ƙasa.
Ta fāɗi a ƙafafunsa ta ce, "Ya shugabana, bari laifin ya zama nawa. Ina roƙonka, ka bar baiwarka ta yi magana, ka kuma yarda ka ji maganar baiwarka. Kada maigidana ya kula da Nabal, gama wawa ne, kamar yadda sunansa yake, wato wawa. Ni dai ban ga samarin da ubangijina ya aika ba. Yanzu, ya maigida, na rantse da ran Ubangiji da kuma ranka, ka ga Ubangiji ya hana ka zubar da jini da ɗaukar wa kanka fansa, sai ka bar maƙiyanka da waɗanda suke nema su cuce ka su zama kamar Nabal. Idan ka yarda, ka karɓi kyautan nan da baiwarka ta kawo maka domin a ba samarin da suke tare da kai. Ina roƙonka ka gafarta mini laifina. Ubangiji zai sa ka zama sarki, kai da zuriyarka, kana yin yaƙi na Ubangiji, ba kuwa za ka aikata wani mugun abu a dukan kwanakinka. Idan wani ya tashi tsaye don ya bi sawunka ya kuma nemi ranka, Ubangiji zai kiyaye ranka, amma rayukan maƙiyanka za a wurga su kamar dutsen majajjawa. Sa'ad da Ubangiji ya cika maka dukan alherin da ya yi maka alkawari, ya kuma naɗa ka sarkin Isra'ila, ba kuwa za ka sami dalilin baƙin ciki ba, ko damuwar lamiri, domin ba ka da alhakin jini, ba ka kuma ɗaukar wa kanka fansa. Sa'ad da Ubangiji ya nuna maka alheri, sai ka tuna da ni baiwarka." Sa'an nan Dawuda ya ce wa Abigiyel, "Yabo ya tabbata ga Ubangiji Allah na Isra'ila, wanda ya aike ki ki tarye ni. Basirarki mai albarka ce, ke kuma mai albarka ce, gama kin hana ni zubar da jini da ɗaukar wa kaina fansa yau. Hakika Ubangiji Allah na Isra'ila ya hana in yi miki ɓarna. Da ba domin kin yi hanzari kin zo kin tarye ni ba, da ba wani mutumin Nabal da zai ragu kafin gobe da safe." Sai Dawuda ya karɓi abin da ta kawo masa ya ce mata, "Ki koma gida, kada ki damu, zan yi abin da kike buƙata." Abigiyel ta koma wurin Nabal ta iske shi yana biki irin na sarakuna a gidansa. Ya yi ta nishaɗi, ya bugu sosai, don haka ba ta ce masa kome ba sai da safe. Da safe sa'ad da ruwan inabi ya sake shi, sai Abigiyel ta faɗa masa abin da ya faru, zuciyarsa kuwa ta tsinke gaba ɗaya. Bayan kwana 10 sai Ubangiji ya bugi Nabal ya mutu. Sa'ad da Dawuda ya ji Nabal ya mutu, sai ya ce, "Yabo ya tabbata ga Ubangiji wanda ya saka mini a kan irin rainin da Nabal ya yi mini, ya kuma hana ni aikata mugunta, ya ɗora wa Nabal muguntarsa a kansa." Sa'an nan Dawuda ya aika ya nemi Abigiyel ta zama matarsa. Da barorin Dawuda suka zo wurin Abigiyel a Karmel suka ce mata, "Dawuda ne ya aiko mu wurinki domin mu kai ki wurinsa ki zama matarsa." Sai ta rusuna har ƙasa ta ce, "Ni baranyarsa ce, ina a shirye in wanke ƙafafun barorinsa." Sai ta yi hanzari ta hau jaki, ta ɗauki kuyanginta su biyar, ta tafi tare da manzannin Dawuda ta zama matarsa. Dawuda kuma ya auro Ahinowam Bayezireyeliya, dukansu biyu suka zama matansa. Amma Sol ya aurar da Mikal 'yarsa, matar Dawuda, ga Falti ɗan Layish, wanda yake a Gallim. Zifawa suka zo wurin Sol a Gibeya suka ce, "Ba ga Dawuda yana ɓuya a kan tudun Hakila wanda yake gaban Yeshimon ba?" Sol kuwa ya tashi ya tafi jejin Zif tare da zaɓaɓɓu 3,000 na Isra'ila don yă nemi Dawuda. Ya kafa sansaninsa a kan tudun Hakila wanda yake gefen hanya a gaban Yeshimon, amma Dawuda ya yi zamansa a jeji. Da ya ga Sol ya bi shi cikin jejin, sai ya aiki magewaya suka tabbata lalle Sol ya zo. Dawuda kuwa ya tashi ya tafi wurin da Sol ya kafa sansani. Ya kuwa ga inda Sol yake kwance, da kuma Abner ɗan Ner, sarkin yaƙin Sol.
Saul ya kwanta a sansani, sojoji suna kewaye da shi. Dawuda ya ce wa Ahimelek Bahitte da Abishai ɗan Zeruhiya, ɗan'uwan Yowab, "Wa zai tafi tare da ni zuwa sansanin Saul?" Abishai ya ce, "Zan tafi tare da kai." Sai Dawuda da Abishai suka tafi sansanin Saul da dare, suka tarar da Saul yana barci cikin sansani, da māshinsa a kafe a ƙasa wajen kansa. Abner kuwa da sauran sojoji suna kwance kewaye da shi. Sa'an nan Abishai ya ce wa Dawuda, "Yau Ubangiji ya ba da maƙiyinka a hannunka, ka bar ni in nashe shi da māshi sau ɗaya kaɗai, in sha zararsa, in haɗa shi da ƙasa." Amma Dawuda ya ce wa Abishai, "Kada ka hallaka shi, gama wa zai taɓa wanda Ubangiji ya keɓe ya rasa yin laifi? Hakika Ubangiji zai buge shi, ko ajalinsa ya auka, ko kuwa ya hallaka a wurin yaƙi. Ubangiji ya sawwaƙa in miƙa hannuna in taɓa wanda Ubangiji ya keɓe. Sai dai ka ɗauki māshin da butar ruwan da yake wajen kansa mu tafi." Da haka Dawuda ya ɗauki māshi da butar ruwan da yake a wajen kan Saul suka tafi. Ba wanda ya gan su, ba wanda ya sani, ba kuwa wanda ya farka, gama dukansu suna barci, domin Ubangiji ne ya sa barci mai nauyi ya share su. Sa'an nan Dawuda ya haye zuwa wancan gefe, ya tsaya can da nesa bisa dutse, da ɗan nisa tsakaninsu. Sai Dawuda ya kira sojojin sansanin da kuma Abner ɗan Ner ya ce, "Ba za ka amsa mini ba, Abner?" Sai Abner ya ce, "Wa yake kiran sarki?" Dawuda ya ce wa Abner, "Kai ba namiji ba ne? Wa yake kama da kai cikin Isra'ila? Me ya sa ba ka lura da mai girma sarki ba? Wani mutum ya zo don ya hallaka mai girma sarki. Abin da ka yi ba shi da kyau, ka isa a kashe ka, da yake ba ka lura da mai girma ba, wanda Ubangiji ya keɓe. Ka duba, ina māshin sarki da butar ruwan da yake wajen kansa suke?" Saul ya gane da muryar Dawuda ya ce, "Muryarka ke nan, ɗana Dawuda?" Dawuda ya amsa, "I, muryata ce, ya mai girma sarki." Sai ya ƙara da cewa, "Me ya sa mai girma yake bin sawun bawansa? Me na yi? Mene ne laifina? Bari sarki ya kasa kunne ga maganar bawansa. Idan Ubangiji ne ya kuta ka yi gāba da ni, to, bari ya karɓi hadaya. Amma idan mutane ne, to, bari su zama la'anannu, gama sun kore ni don kada in sami rabo cikin gādon Ubangiji, suna cewa, 'Tafi ka bauta wa alloli.' Kada ka kashe ni a baƙuwar ƙasa nesa da Ubangiji. Don me sarkin Isra'ila yake so ya kashe ni, ni da nake kamar tunkuyau? Don me zai farauce ni kamar tsuntsun jeji?" Sa'an nan Saul ya ce, "Na yi laifi. Ka komo, ɗana Dawuda, ba zan yi maka kome ba, gama raina ya zama da daraja a gare ka yau. Na yi aikin wauta, na yi laifi da yawa." Sai Dawuda ya ce, "Ga māshinka, ka aiko wani saurayi ya zo ya karɓa. Ubangiji dai zai sāka wa kowa bisa ga adalcinsa da amincinsa. Ubangiji ya bashe ka a hannuna yau, amma na ƙi in kashe wanda Ubangiji ya keɓe. Kamar yadda ranka ya zama da daraja a gare ni a yau, bari raina kuma ya zama da daraja a gaban Ubangiji, ya cece ni daga dukan wahala." Sai Saul ya ce wa Dawuda, "Ubangiji ya sa maka albarka, ɗana Dawuda, za ka yi manyan abubuwa da kuwa ka yi nasara." Dawuda dai ya yi tafiyarsa, Saul kuma ya koma gidansa. To jama'a, a wannan ne muka zo ƙarshen karatunmu na yau. In har Allah bai bayyana ba, gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin nan dai, sunana Lami Jinatu, wanda take karantawa a kulla yaumi a cikin gonar Almasihu. Mu kwana lafiya.